Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare, Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji sakataren harkokin wajen Birtaniya David Lammy ya buƙaci haɗin kan ƙasashen duniya domin kawo ƙarshen yaƙin basasar da ta ɗaiɗaita al'umma a Sudan. A Najeriya, iyayen ɗaliban matan Chibok da mayaƙan Boko Haram suka yi garkuwa da su shekaru 11 da suka gabata sun ce har yanzu ba su fidda ran sake tozali da sauran 'ya'yansu 82 da ke hannun mayaƙan ba.
Har yanzu suna jira, wayansu a cikinsu iyayen nan sun kusan 30 da sun mutu ba su ga 'ya'yansu ba. Kuma yawancin cututtukan da ya sa suka mutu shine ciwon zuciya, high blood pressure da sauransu. Don taban damuwa da takaici na jiran yaransu.
Har wa yau a Najeriya an shiga fargabar yiwuwar fadawa cikin duhu sakamakon gargaɗin da kamfanonin samar da wutar lantarki suka yi na dakatar da aiki. To ko menene dalili?
Na farko dai, ita samar da wutar lantarkin ta ƙara tsada da rashin biyan kuɗi da masu shan wutar lantarki suke yi da kuma asararta da ake wurin sakota a kan layukan sadar da wutar lantarki din. So wani abubuwan su ne suka yi yawa.
Za kuma mu ji abin da ya sa mahukunta a Ghana suka haramta wa baƙi daga ƙasashen ƙetare gudanar da harkokin kasuwancin zinari a ƙasar. Shirin kuma zai kai mu har Kamaru da Nijar, amma duka sai bayan Aisha Sharif Baffa ta gabatar da labaran duniya.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce gawakin mata sun kasance a yashi a fagen yaƙi a Sudan, inda aka shafa shekaru 2 ana gwabza yaƙi. Ana amfani da fyaɗe a matsayin makamin yaƙi. Ravina Shamdasani ita ce mai magana da yawun ofishin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya, ta kuma bayyana cewa.
There's a brazenness that characterizes these acts.
Ta ce akwai alama ta ba kunya ba tsoro kan waɗannan abubuwan, inda muka ji maganganun yadda maza ke shiga suna yi wa mata fyaɗe sannan kuma su ce musu mu ne mazajen ku a yanzu. Babban sakatare a Majalisar Ɗinkin Duniyar Antonio Guterres ya ce dukkan ɓangarorin da ke yaƙi da juna, wato sojojin ƙasa da kuma dakarun RSF, na aikata cin zarafi. Kazalika ya ce ana kuma kai hare-hare kan jami'an agaji. Har yanzu ba a san makomar mutanen da ke taimakawa wajen tafiyar da sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam ba. Ana kuma nuna damuwa akan halin da dubban mutanen da suka tsere wa sansanin ke ciki bayan dakarun RSF sun ƙwace iko da shi. Ƙungiyar likitocin agaji ta Médecins Sans Frontières ta ce akwai yaran da ke mutuwa saboda ƙishirwa. Sakataren harkokin wajen Burtaniya ya ce akwai buƙatar ƙasashen duniya su shawo kan ɓangarorin da ke rikici da juna a Sudan domin kare rayukan fararen hula da kuma barin a shigar da kayan agaji. A yayin wani taro a London, wakilai daga ƙasashen Turai da na tarayyar Afirka da na haɗaɗɗiyar daular Larabawa da kuma Masar sun yi alkawarin ƙara tallafi da kuma neman hanyar da za a samu zaman lafiya a Sudan ɗin. Ba a gayyaci kowanne daga cikin ɓangarorin da ke rikici da juna ba da kuma ƙasashen da ke zargin ana suna taimakawa Sudan da makamai. An kai wa gidajen yari da dama hari a Faransa a wani hari da aka tsara. An cinna wa motoci wuta a wuraren ajiye motoci na gidajen yarin da ke biranen Paris da Valence da kuma na yankin XN. Kazalika an kai hari a mashigar gidan yari da ke Toulon. Ministan Shari'a na ƙasar Gerald Darmanin ya kai ziyara Toulon a wani ɓangare na nuna goyon baya ga masu tsaron gidan yarin. Ƙungiyar masu tsaron gidan yarin sun buƙaci a ƙara basu kariya.
The government says the attacks are the work of drugs gangs angered by the latest
Wakilin BBC ce gwamnatin ƙasar ta ce hare-hare na da nasaba da ayyukan gaggan masu safarar ƙwayoyi wanda ke nuna fushinsu sakamakon kwararan matakan da aka ɗauka wajen daƙile ayyukan su na safarar miyagun ƙwayoyi. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'ai a Ukraine sun ce an dakatar da shugaban yankin Sumi saboda zarge-zargen da ake cewa Rasha ta yi amfani da kalamansa wajen kai mummunan hari a 'yan kwanakin nan. Kafin kai harin an ambato Volodymyr Artyukh na cewa zai halarci wani bikin raba kyautuka ga sojoji a birnin a ranar Lahadi. A ranar ce kuma Rasha ta kaddamar da wasu hare-haren makamai masu linzami a Sumi, lamarin da ya sanadin rasa rayukan fararen hula fiye da 30. Babu wata shaida da ke nuna cewa an kashe soja a yayin harin. Jagoran addini na Iran Ayatollah Khamenei ya ce Iran ba za ta sanya harkokinta na cikin gida a tattaunawa da za ta fara a ranar Asabar da Amurka a game da shirinta na nukiliya ba. Ayatollah ya ce an kammala shirin farko na tattaunawar lami lafiya. To.
Amma duk da haka ba shi da wani cikakken tabbaci ko shakku a game da hakan. To amma kuma ya ce yana da shakku a game da ɗaya ɓangaren, wato Amurka.
حرکتی است تصمیم گیری شده داره اجرا میشه.
Ya ce shiga duk wata yarjejeniya mataki ne da yunkuri mai kyau wanda idan aka cimma duk wata matsaya mai amfani to sai ya aiki da ita. Dan gaba cikin makon ne za a ci gaba da tattaunawar tsakanin ƙasashen biyu, inda Amurka ta ce manufar tattaunawar ita ce a hana Iran mallakar makaman kare dangi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ke Aisha Sharif Baffa da labaran duniya. To sai rahotanni, kuma za mu soma daga Najeriya, inda shekaru 11 kenan da sace 'yan matan makarantar sakandare ta Chibok da ke jihar Borno a Najeriya. 'Yan matan dai su 276 a lokacin da aka sace adadinsu. To sai da duk da kiraye-kirayen da aka yi ga gwamnati domin ganin an sako 'yan matan baki ɗaya kamar gangamin nan mai suna Bring Back Our Girls. Yanzu haka ana cewa da sauran 'yan mata 82 da ake ci gaba da ko in ce da ke ci gaba da kasancewa a hannun mayaƙan na Boko Haram. A game da haka ne Abdu Halilu ya tattauna da Dr. Allen Manasseh, jami'in yaɗa labarai na al'ummar Chibok, ga kuma yadda hirarsa ta kasance.
To abu ne gaskiya na ban takaici saboda ba yau ana shekaru 11 da sace 'yan matan nan da aka yi a makarantar gwamnatin da ke Chibok. Kuma nan iyaye din sun sha jira su iya su samu yaran nan a ceto su. Gwamnati ta yi ƙoƙari ta ceto 21 da fari, na biyu an zo an samu 82, akwai waɗanda suka gudo ɗaya biyu ɗaya biyu kusan su 31. Amma har yanzu akwai 'yan matan nan su 75 a hannun 'yan Boko Haram. To kaga abu ne na damuwa sosai, amma iyayen nan har yanzu suna jira. Wayansu a cikinsu iyayen nan sun kusan 30 da sun mutu ba su ga 'ya'yansu ba. Wayansu ma yaran nan sun rasa mama, sun rasa baba a cikin jira din. Kuma yawancin cututtukan da ya sa suka mutu shine ciwon zuciya, high blood pressure da sauransu. Don taban damuwa da takaici na jiran yaransu.
Kamar wane yanayi ake a wannan gari na Chibok?
Kamar jiya an yi taro wanda aka yi addu'o'i na addinai daban-daban, iyayen sun taru a cikin makarantar, sannan sun kira da babban murya ma gwamnati cewa a yi ƙoƙari a hanzarta duk inda Boko Haram suke da suke garkuwa da yaran nan samu a cire 'yan matan nan. Ba dukkan su za su iya su fita ba, watakila a cikin su akwai wayanda an tabbatar cewa sun mutu tun ka sauran 'yan matan su fito daga jeji, sun tabbatar cewa akwai wayanda suka mutu, amma gwamnati ba su ba su dama su bayyanar da wayannan wayanda suka mutu tun ba. So har yanzu mu a zaman mu na iyaye da zaman mu na community leaders muna jira a gwamnati su fitar da wayannan number da suke jira.
Kamar 'yan mata nawa ne ke karatu daga cikin wanda aka ceto a nan Najeriya?
Waɗanda suke cikin makaranta suna karatu yanzu haka su 44. Su 44 da suke makaranta a yanzu haka suna nan a makaranta a American University a Yola.
Kamar su daga nasu ɓangare uwayen yaran da har yanzu ba su samu ba aka sako su, me suke cewa?
Abun da suke cewa shine kamar gwamnati ta yashe su, saboda gwamnati ba ta ce musu komai, gwamnati ba ta kiran su, ba su jin komai daga wurin gwamnati sai in shekara ta zagayo na wajen April 14 sai a tura mutane a zuwa gaishe su da 'yan jarida da 'yan kungiyan television. In an gama kuma in an tafi ba za su sake ji komai daga wurin gwamnati kuma ba sai ranar zagayowar shekaran sace 'yan matan nan. So abun da suke kira shine gwamnati ta dinga tunawa da su, a gaya musu ga abun da ake yi, ga ƙoƙarin da ake yi. In ma akwai wani, su ne za su iya su san gaskiyan abun da ke faruwa da 'yan matan nan. Kuma tunda akwai 'yan matan da sun gudo sun faɗa inda sauran 'yan matan suke, sun faɗa abubuwan da ke faruwa da sauran 'yan matan, ya dace ne a gaya musu cewa ga abubuwan da 'yan matan ke ciki, harkan da 'yan matan ke ciki, ga inda suke, sannan jami'an tsaro su tashi taka sansan su iya su ceto 'yan matan nan a kawo su.
Dr. Allen Manasseh kenan, jami'in yaɗa labarai na al'ummar Chibok a Najeriya. To har wa yau dai muna Najeriya, inda ake fargabar ɗauke wuta a ƙasar baki ɗaya. Sakamakon gargaɗin da kamfanonin samar da wutar lantarki guda 23 suka yi na cewa ba za su iya bayar da tabbacin ci gaba da samar da lantarki a ƙasar ba. Kamfanonin sun ce matakin ya biyo ba matsalar kuɗaɗe da suke samu da kuma bashin da suke bin gwamnatin Najeriya da ya zarce naira tiriliyan 4. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
A cikin wata sanarwa da ƙungiyar kamfanonin samar da wutar lantarki ta fitar ta hannun shugaban kwamitin amintattu Kanal Sani Bello, ta ce basussukan da suke bi da kuma cikas da suke samu wajen gudanar da ayyukansu zai iya tilasta musu rufe cibiyoyin samar da wutar lantarki idan har ba a aiwatar da wasu muhimman matakai ba. Kamfanonin sun kuma yi gargaɗin cewa rashin biyan kuɗaɗen wutar da ake sha wanda aka samar daga babbar tashar wutar lantarki ta ƙasar na ƙoƙarin jefa ɓangaren makamashi na ƙasar cikin yanayin da ba zai iya samar da wutar lantarki ba. Sun kuma ce idan har ba a ɗauki ƙwararan matakai cikin gaggawa ba, za a iya shiga cikin duhu a faɗin ƙasar. Dr. Ahmad Adamu ƙwararre ne a fannin makamashi, ya kuma yi ƙarin bayani.
La'akari ga tsarin da ake kan shi yanzu, wanda ita gwamnati ita ke tsaro duk wutar da aka samar a gida Najeriya. Da duk masu sa hannun jari idan suka sa hannun jari wurin samar da ita wutar lantarki, gwamnati ne za ta saida ma wannan wutar. So ita kuma gwamnati ta dogara ne a su masu rarraba wutar lantarki, wato discos, je su saida wannan wutan su anshi kuɗi su zo su kawo mata, ita kuma ta samu ta biya waɗanda suka samar da wutar lantarki. Abin da ke faruwa shine idan su waɗannan gencos, ma'ana wanda suke samar da hasken wutar lantarki, suka yi ɓangaren su suka saida ma gwamnati tarayya, sai gwamnati ta kasa biyan kuɗin da suka samar. Duk da gwamnati na ƙoƙari a wasu lokutan ya kasance, amma wutar da ake sha wanda ba a biya ta yi yawan da ita kanta gwamnati ba za ta iya ci gaba da biyan wannan basussukan da masu samarwa suke bin ta ba.
To kamar menene ya jawo matsalar?
Na farko dai ita samar da wutar lantarkin ta ƙara tsada saboda faduwar ita naira da rashin biyan kuɗi da masu shan wutar lantarki suke yi da kuma asararta da ake wurin sakota a kan layukan sadar da wutar lantarki din. So wani abubuwan su ne suka yi yawa, musamman ma mafi yawanci 'yan Najeriya suke shan wutar da ba sa biya. To duk wanda ya sha wuta bai biya ba, kamar yana ƙara ma gwamnati lodi ne, saboda ita gwamnati ta tabbatar ma duk wanda yake samar da wutar lantarki tabbacin cewa duk lokacin da ya samar da wutar lantarki za a saya. Su yasa suke wannan kawo koken su cewa za su daina samar da wutar lantarki, wanda kuma idan haka ya faru Najeriya ta zama cikin duhu baki ɗaya.
Waɗanne matakai ne za a bi domin gujewa ƙasar ta faɗa cikin duhu?
To dama tsarin kala-kala ne. Akwai tsarin da masu samar da wutar lantarki za su samar su saida ma gwamnati, ita kuma gwamnati ta sa da shi ga masu rarrabawa. Akwai tsari na biyu da za a buɗe ita kasuwa, masu samar da wutar lantarki su samar da duk wanda zai iya saya kai tsaye a samar mishi. Da lokaci yayi da za a buɗe ita kasuwar, so ya kasance ita gwamnati ta zama kawai 'yar sa ido ne. Na biyu shine duk 'yan Najeriya su san alhakin wutar da suka sha su biya.
A nata martanin, gwamnatin Najeriya ta hannun ministan makamashi Adebayo Adelabu ta sha alwashin biyan bashin naira tiriliyan 4 da kamfanonin samar da wutar lantarki ke bin gwamnati. Ofishin ministan ya ce gwamnati na sane da yanayin da ake ciki kuma suna ɗaukar ƙwararan matakai domin magance daɗaɗɗiyar matsalar. Ya ce a yanzu haka ma'aikatar kuɗi za ta ja ragamar biyan su kuɗaɗen su nan ba da jimawa ba. Aisha Aliyu Jafar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To anan kuma sakataren harkokin wajen Birtaniya David Lammy ne ya faɗa wa taron da ake gudanarwa a London cewa bai kamata duniya ta kawar da kai daga yaƙin basasan da ya ɗaiɗaita al'umma a Sudan ba. Wakilai daga ƙasashen Turai da Afirka da kuma haɗaɗɗiyar daular Larabawa na tattauna hanyoyin dawo da zaman lafiya a ƙasar da ta shafe shekaru 2 cikin yaƙi. Sai dai taron bai gayyaci gwamnatin Sudan da ɓangaren mayaƙan RSF ba. Ga rahoton Zulaiha Abubakar.
Taron, wanda Birtaniya da Tarayyar Turai da kuma Ƙungiyar Tarayyar Afirka suka shirya, ya mayar da hankali wajen sake fara tattaunawar tsagaita wuta. Ministocin ƙasashen waje da ƙungiyoyin agaji ne suka halarta, sai dai ɓangarori biyu masu muhimmanci a rikicin sun soki masu shirya taron saboda rashin gayyatar su. Yayin buɗe taron, sakataren harkokin wajen Birtaniya David Lammy ya sanar da gudunmawar taimakon kusan dala miliyan 160, amma ya yi gargaɗin rikicin zai ci gaba idan masu rikici da junan ba su hau teburin sulhu ba.
The biggest obstacle is not a lack of funding or text at the United Nations.
Babban cikas ba rashin kuɗaɗe ko rubutu a Majalisar Ɗinkin Duniya ba ne, rashin amfani da siyasa ne.
It's a lack of political will.
A sauƙaƙe, dole a ja hankalin ɓangarorin da ke yaƙar juna game da kare fararen hula su ba da damar shigar da kayan agaji cikin ƙasar.
Very simply, we have got to persuade the warring parties to let aid in and across the country and to put peace first.
Sannan su sanya zaman lafiya a gaba.
Kwamishinan harkokin siyasar Ƙungiyar Tarayyar Afirka Bankole Adeoye ya ce kawo ƙarshen rikicin baya buƙatar kowa daga waje. A makon da ya gabata, mutane 400,000 aka tilasta wa tserewa daga sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam, babban matsugunin waɗanda suka rasa mahallansu a Sudan kusa da birnin El Fasher, bayan dakarun RSF sun karɓe ikonsa. Wasu hotuna da BBC ta ɗauka sun nuna yadda dubban mutane da dama, mata da yara da kuma tsoffi, suke tafiya a ƙasa, wasu a kan dawakai, yayin da wasu ke cikin motocin ɗaukar kaya. A Alfashar, hotunan BBC sun nuna yadda ake harbin mutane kullum da kuma yadda ake samun ƙaruwar yunwa. An sanya dokar hana fita cikin dare a birnin na El Fasher na ƙasar Sudan a daidai lokacin da dakarun RSF ke ci gaba da kai hare-hare. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ana mayar da jikin mata tamkar filin yaƙi a rikicin Sudan saboda yadda ake amfani da cin zarafi da fyaɗe a matsayin makamin yaƙi.
A gaida Zulaiha Abubakar Kibiya da wannan rahoton. Kuma da haka agogo muke cewa ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar, 2:15 agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu je Kamaru har ma da Ghana, amma yanzu bari shirin ya da zango a Jamhuriyar Nijar, inda tattalin arzikin ƙasar da tsarin hada-hadar kuɗi a kasuwanni da bankunan ƙasar ya shiga wani hali na rashin tabbas bayan da babban bankin ƙasashen Afirka ta Yamma ya sanar da janye garantin da yake baiwa bankuna da sauran masu saka jari a Nijar da ba Nijar ɗin bashi. Ga rahoton Cima Ilai Sufu.
Matakin na babban bankin na BCEAO da zai fara aiki daga yau kinnan 15 ga wannan wata na Maris da muke ciki na da nufin wanke hannu ga duk wani lamari na kuɗi ko hada-hadar kuɗi na bankuna da ma masu saka hannun jari da ya shafi ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wasu babban bankin ya tsayawa ta hanyar taimakawa Nijar kin domin hana tattalin arzikin ƙasar rugujewa sakamakon jerin takunkuman tattalin arziki da na kuɗi da aka kakaba mata biyu bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023. Ta hanyar wannan mataki ne kuma babban bankin na BCEAO a cikin wata sanarwar da ya fitar da yanzu haka ta karfaɗe shafukan sada zumunta ya bayyana aniyarsa ta janye kariyarsa ga Nijar a fannin harkokin kuɗi tare da jan hankalin bankuna da masu saka hannun jari da su yi taka tsantsan wajen hulɗarsu da Nijar kin, domin babu tabbas ko za ta iya biyan bashin kuɗaɗen da za ta karɓo daga gare su. Sai dai a cewar Dr. Nafi'u, wani masanin tattalin arziki a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, Nijar kin ce ta dawo daidai don komi na tafiya kamar yadda ake buƙata.
Duk ƙasasuwan wannan bar ganin wannan abu kamar idanuwa ne. In ido ɗaya yana ciwo, to fa ba mamaki ɗan uwan ya kamu. Kenan mu ma harkar tattalin arziki in ta yi mugu gurɓacewa ta harkar kuɗi a ƙasarmu, to tana iya shafar sauran ƙasasuwa. Kenan sai aka nuna a yi hankali in Nijar ta zo neman wani bashi, duk irin dai jinginar da za ta ba da a yi hankali. To shi ne wannan takunkumin yau aka ga komi na Nijar ya koma daidai a harkar saye da saisuwa, a harkar kuɗi. Kaman komi ya daidaita. To shi ne BCEAO yau, babban bankin bankoki, ta komo hallo take jan hankalin sauran bankoki na lardin in ce UEMOA, ta ce musu to daga le 15 Avril to Nijar ta koma matsayinta na da.
Ko da yake Aisami Ciroma, wani masani kan hada-hadar kuɗi, cewa yake matakin zai haifar da ɗarɗar ga masu harkokin kuɗi a ƙasar.
Wannan mataki da babban banki ya ɗauka za ya sa fargaba ne ga masu hannun jari, kuma za ya sa fargaba ga bankuna game da ba da basussuka na ayi aiki na kasuwanci da ci gaba a ƙasarmu ta Nijar. Kenan kaji wannan yana cikin matsalolin da wannan mataki zai iya haddasawa. Yana iya haddasa fargaba ga masu saka hannun jari a Nijar ko kuma bankuna masu aiki na kasuwanci da aiki na ba da basussuka a ƙasarmu ta Nijar. Kuma da abin da ake da an ce fargaba ya shiga, kenan kaga abin za a samu rauni, za a samu ja baya a cikin tafiyar da wannan ayyuka, musamman fannin hannun jari, saka hannun jari, fannin ba da basussuka.
Da fannin cinikayya na hannun jari a ƙasar mu ta Nijar.
Matakin ya kuma baiwa bankunan yankin UEMOA na ƙasashe masu amfani da tsarin kuɗi na bai ɗaya na sefa damar ɗora ƙa'idoji a mu'amalarsu da Nijar ta yadda za su kare dukiyoyinsu.
To a gaida Tchima Illa Issoufou da wannan rahoton. A Ghana ma batun tattalin arzikin ne, inda mahukunta a ƙasar suka haramta baki ɗaya ko sun ce suka haramta baki daga ƙasashen ƙetare gudanar da harkokin kasuwancin zinare a ƙasar. Sabuwar dokar da za ta soma aiki daga ƙarshen watan Afrilu. Daga yanzu sabuwar hukumar da aka samar ta Ghana Gold Board ke da alhakin sayi da sayarwa da kuma fitar da zinare daga ƙasar. Ga